Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahararren malamin izalan nan na Najeriya wanda aka fi sani da suna Sheikh Bello Yabo ya fito ya mayarwa da Malam Lawan Triumph Izala martani sakamakon maganganun da Malam Lawan Triumph ya fito ya game da 'yan ɗariƙa, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, inda Malam Lawan Triumph ya fito ya magana cewa 'yan ɗariƙar Tijjaniya zikirin duk da suke yi ɗin nan na cewa la ilaha illallahu da suke yi shirme suke yi da hauragiya, ba zikiri ba ne ba, ba lada da a cikin zikirin da suke. Inda Malam Lawan Triumph ya ci gaba da ƙarin bayani cewa akwai wasu daga cikin malaman izala wai har suna fitowa suna cewa 'yan ɗariƙa wai sun fi 'yan izala yin zikiri, yin ambaton la ilaha illallahu. Inda Malam Lawan Triumph ya ci gaba da cewa a ina 'yan ɗariƙa suka fi wani 'yan izala ambaton la ilaha illallahu, la ilaha illallahu? Wannan magana da wa'annan malamai suke faɗe na cewa 'yan ɗariƙa sun fi 'yan izala ambaton la ilaha illallahu, wannan magana ba haka take ba. Inda dai Malam Triumph ya ci gaba dai ya caccake Malam Bello Yabo da ike Malam Bello Yabo a baya in ba a manta ba shi ya fito ya faɗa cewa 'yan ɗariƙa sun fi 'yan izala ambatan la ilaha illallahu zikiri. In dai magana ce ta fannin zikiri a fito a faɗi gaskiya babu 'yan ɗariƙa, in ji Malam Bello Yabo. Har ya ƙara da cewa 'yan izala su yi ƙoƙari su ƙwato wannan suna da 'yan ɗariƙa suke da shi na ambatan la ilaha illallahu a wajen 'yan ɗariƙa, su ma su ci gaba da yi. Inda baya ga haka Malam Aminu Ibrahim Daurawa shi ma ya faɗa, ya fito ya faɗa ya ce babu wani wanda ya kai 'yan ɗariƙa ambatan yin zikiri. Ɗan ɗariƙa ne ke iya rufe shagonsa da wajen sana'arsa idan lokacin yin zikiri ya idan lokacin zikiri ya yi ya fito ya je ya yi, wanda ragowar ɓangarorin ba sa iya, ba sa haka. Kuma wannan abin da 'yan ɗariƙa suke abu ne mai kyau. Duk Malam Triumph ya bizo duk ya musu raddi ya baje su ya nuna maganganun nan da suke ba haka ba ne. To a yanzu Malam Bello Yabo ya fito ya mayar da martani inda ya ce inda ya ce ya nuna cewa Malam Lawan Triumph ya ƙaryata su, in abin da suke faɗi ƙarya ne, ai mutane su ne shaida, za su shaida da maganganun da suke yi. Duk da cewa Malam Bello Yabo ya ƙara da cewa wai 'yan ɗariƙa la ilaha illallah da suke yi ko da dai suna yin ta ne a bisa kan kuskuren bayan da ya kamata ba, amma dai suna yi. Wanda ya fara da cewa ya ƙara da cewa 'yan ɗariƙa suna ambatan la ilaha illallahu ko da suna yi ne ya fice hankali, kamar suna yin sa ya zama hauka dai suna yi. Wanda in Allah ya yarda yanzu za mu sada ku da Malam Bello Yabo a ji cikakken yardin da ya daga baya, kuma akwai maganganun da za bayan ya gama insha Allah za mu biyo da tahaliki akan maganganun. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ban cewa wai tunda ban ɗariƙa in soke su, a'a. Na faɗi lokacin da muna karatun kitabul askar na at-targhib wa tarhib, da muka kai ga la ilaha illa ban faɗi ba. Nace yan ɗariƙa sun yan izala la ilaha, da yake naji wani na mai raddi, wani ɗan izala ya yi raddi ya ce ba gaskiya na ba, amma kowa ya san magana ta ai haka take ko? Tsakani da Allah suwa la ilaha illa ta zama sha'ira gare su. Su duk da yake ba su tsaya su haɗe ta daidai, ba su biya ƙa'idojinta, ba su aiki da ita. Amma dai faɗi da faɗi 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 da har mutum ya koma kamar mahaukaci ma. Ɗan izala sai dai hirar siyasa, in kaga ɗan izala sun yi gungu hirar siyasa ne ake yi. Tinubu ya yi kazawa da ya yi kazawa da ya yi kaza. Amma su koda da hauka na dai suna yanta. Adalci kenan. Ba ta ba wasu ‘'yan izala daɗi ba. To min ruwa na ta dai riga ta hito kun ba ta komawa. To Allah shiryar da mu.
Maganar Sheikh Bello Yabo Izala kenan aka saurara yayin da ya mayar da martani ga Malam Lawan Triumph Kano, a yayin da Malam Lawan Triumph an ji a baya yacce ya fito ya ƙaryata maganganun su Malam Bello Yabo da Malam Aminu da Ibrahim Daurawa da suka ce 'yan ɗariƙa sun fi 'yan izala ambatan la ilaha illallahu da yin zikiri, inda Malam Lawan Triumph ya fito duk ya baje magana, ya nuna cewa wannan maganar ƙarya ce, bai ma kamata a ce wai malaman izalan nan su fito suna wannan maganar ba. To baya ga haka, a cikin bayanan Malam Bello Yabo ya kawo kalmar cewa duk da abin da suke 'yan ɗariƙa suke yi, suna yin ambatan Allah wani lokacin har ya zama ya su yi shi kamar suna hauka, kamar sun haukace, inda ya faɗi haka. To wannan maganar da Sheikh Bello Yabo yake ina wannan maganar da Sheikh Bello Yabo na maganar hauka ana yin zikiri, to ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wani hadisinsa ingantacce, ya ce ku ba ambacin Allah har munafukan addini su ji ku su ce kuna yi dan riya ne. Sannan Annabi a wata ruwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara faɗe ya ce ku ambaci Allah har munafukan addini su ji ku su ce ku mahaukata ne. To wannan ta yaya mutum zai yi ambatan Allah a ji shi a zata yana yi ne ko dan riya ko mahaukaci ne? Sai ya zamana kana yi ne kana ɗaga muryarka kana yi da ƙarfi tukun za a yi tunanin ko kana yi ne dan riya. Ko kuma sai ya zamana ne kana yi kana ɗaga muryarka da ƙarfi kana yi ne har ka ya zamana kana yi kamar ka ɗimauce, wanda shi ne mutane wasu za su ganka su ji ku su ce kana su ji ka su ce kana yi, su je ka su ce kai mahaukaci ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisi ne ingantacce ya faɗi haka. To ni a gani na dan ƴan ɗariƙa sun yi irin wannan ambatan Allah wanda ya wuce kamar suna yi ne kamar hauka ne, ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan haka. Kuma kenan duk mutumin da zai fito ya aibata masu yin ambatan la ilaha illallah, masu yin zikirin Allah suna ɗaga murya suna yi da ƙarfi, matuƙar za ka aibata su to kana ka shiga cikin addinin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ku ambaci Allah har munafukan addini su ce suna kuna ya riya ne, ko kuma ku ambaci Allah har munafukan addini su ji ku su ce ku mahaukata ne. Saboda haka ni a gani na duk mai ambatan mai yin zikiri, an aka ga zakiri yana yin zikiri ko a ina ne, kai in ba za ka yi ba ka ja bakinka kai shiru, in ba haka ba mutum zai iya faɗa cikin wani hali. Irin wannan ambatan Allah da ake da 'yan ɗariƙa suke yi da ƙarfi shi ya kai Malam Triumph ya ci yake magana cewa hauka suke da hauragiya, saboda suna yin abubuwa suna yi kamar mutum sai ya shiga jazaba kaga ya ɗimauce yana ambatan Allah da ƙarfi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗa a cikin hadisi, kuma hadisai ne ingantattu. Wannan shine ɗan kaɗan da cikin taliƙin da muke so mu yi, nake so na yi na ga al'umma su fahimta. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayar da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.